Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. Daga nan Salim ya maida motarsa gida, muka fita a nawa, haka kawai naji ina son riƙe kuɗi masu kauri a hannuna. ATM muka tafi, na rinka zarar kuɗi sai da na gaji dan kaina sannan na bari, na yi wa Fatima transfer ₦50,000. Salim ya dube ni ya ce, "Kai da baka son tafiya da tsabar cash, ya naga kana ta zarar kuɗi haka?" Dariya na yi kawai, muka nufi wani gidan cin abinci mafi kusa da mu muka ɓata lokaci yana ta ƙara min ƙwarin gwiwa har aka kira sallar azahar sannan muka nufi masallaci. A ɓangaren Fatima kuwa, ina kwance na ji alamar shigowar saƙo a wayata, ina dubawa na ga kuɗi Lamir ya turo min, tsaki na ja kawai na gyara kwanciyata. Abinka da kuɗi sai na fara tunanin me zan yi da su, wata zuciyar ta ce min in gyara gidanmu, in saya mana kayan abinci masu dama saboda ƙannena da za su dawo gidan. Ai kuwa wayar Muntari na kira, ina son ganin sa. Mintuna 30 bayan kammala wayar mu ya iso, kallon sa na yanda ya saki baki yana kallo na. Ya ce, "Uwar ɗaki na, lafiya kike kuwa? Ya naga kin zabge kin yi baki haka?" Na ce, "Zauna don Allah Muntari, ba na son dogon surutu, zazzaɓi ne kawai." Sharbewa ya yi, ya ce, "Na shiga uku. Allah ya sa ba mayan dare ba ne." Wai yana nufin ciki. Tsaki na ja na ce, "Ka dubi gidan nan da kyau, buhun siminti nawa ne zai shafe filin gidan, bulo nawa za a saya, a tada katangar, a yi mana wurin wanka madaidaici, sannan kuma a saka ƙofar gida." Fitowa ya yi daga ɗakin yana shawagi, daga wajen ya bani amsa da cewa, "Uwar ɗaki na, aƙalla bulo 1,000, kin ga ko da an samu extra bai ɓaci ba. Siminti sai a siyi buhu 10 mu gani." Na ce, "Ka san kuɗin su?" Ya ce, "Eh to, na san gaskiya aƙalla bulo za a sai kamar na 50,000. Sai siminti, ƙofa kuma ya danganta da ƙarfinki, tun daga kan ta 5,000 zuwa 50,000 akwai ta." Ɗan shiru na ina duba sauran kuɗin da ke cikin account ɗina. Sai na ga kuɗin da ke ciki za su kai ₦100,000. Na ce, "Yanzu abin da za a yi, ga ATM ɗina, sai ka fita a nemo masu aikin ku sayo komai a dawo da shi. Yau nake so a fara aikin, amma don Allah ko 10,000 ne ka ware a ciki ka sayo min kayan abinci wanda zai yi min kwana 2." Karɓa ya yi ya ce, "Ba ki da matsala da ni uwar ɗaki na, sai na dawo." Kiran sallar da na ji ne yasa na ɗauro alwala na kabbara sallata. Ina zaune ina lazumi na jiyo sallamar Gwaggwalami da yara. Da gudu suka faɗa jikina. Murmushi na na dube su na ce, "Ku dai ba kwa girma ko?" Gaishe ni suka yi, na kasa amsawa saboda tausayinsu da ya mamaye zuciyata. Madaidaicin Ghana must go ne bata ajiye a gefe suka zauna. Gwagwalami bata zauna ba, idanuwanta cike da hawaye. Ta ce, "Ni zan koma Fatima, Allah ya tsare ku da tsarewarsa, Allah ya kare ku da sharrin mutum da aljan, shaidanu da kuma mugun ji da mugun gani. Allah ya ba ku haƙurin zama da juna." Tana kaiwa nan ta fice da sauri. Allah sarki gwaggonmu, ba zan iya misalta irin san da take yi mana ba. Saboda in ƙara musu ƙwarin gwiwa na waske na ce, "Ina fatan dai kuna farin ciki da dawowar ku gidan nan ko? Saboda yanzu tare za mu rinka zama, babu wanda zai sake tafiya ya bar ɗan uwansa. Har gyaran gida za a yi mana ya koma irin na 'yan gayu." Hibba da yake ta san ciwon kanta, kallon tuhuma ta bini da shi, Larai kuma tana ta farin ciki. 500 na zaro a cikin handbag ɗina na mika wa Hibba ta siyo mana soyayyen dankali da awara saboda na fara jin yunwa. Turo baki ta yi ta ce, "Ni dai anti gaskiya ba na son zaman gidan nan, saboda Allah mutum ya saba da gidan goggo, rana tsaka a ce kuma wai mu dawo nan salon mu yi ta yini da yunwa." Tsawa na daka mata na ce, "Kin ga, idan kin ga dama ki zauna inda shine dolanki, idan kin ga dama ki koma zama gidan mutane, ruwanki." Gyara kwanciya ta nayi, ganin na juya mata baya ya saka ta wuce. Alamar tsayuwar mota na ji, sai ga Muntari ya shigo ana biye da shi da kayan abinci. Tashi zaune nayi, na janyo hijabi na na saka sannan ya shigo. Ya ce, "Ranke daɗe Hajjaju, ga kayan abincin nan, sannan kuma an samo masu aikin suna waje da motar bulo, za a zube a kwaso sauran." Na ce, "An gaishe da Muntari, na gode, za su iya shigowa kawai." Ina magana ina dudduba kayan da aka shigo da su. Indomi ne rabin kwali, sai makaron da supageti guda shida shida.
Sai kayan magi da kayan shayi daidai gwargwado. Gefe na tura buhun na yunkura zuwa waje tare da Larai, ana ta sauke bulan ne ina gefe muna tattaunawa da shi har Hibba ta dawo. Ciki muka koma na zuba aka bawa Muntari, ya ce ba zai ci ba, nan muka zauna da su muka cinye abin nan tas. Sannan na ci au Muntari, na manta akwai gas cylinder da na siyo kwanaki, zaka tafi da shi idan za ku koma kwaso bulo ɗin sai a yi min refilling, saboda lamarin hura itace wallahi ba zan iya ba a yanzu. Dariya ya sakar min ya ce yanda kike so haka za a yi. Sannan ya ce ko kina da labarin Shams? Hararar na banka masa na ce sarkin gulma, ina ruwanka da inda ta tafi. Ciki na shige na miƙo wa Hibba silinda ta kawo masa. Cikin ikon Allah aka fara aikin katangar gidan nan. A ɓangaren Lamir kuwa gidajen 'yan yes da abokan arziki muka nufa da Salim domin sada zumuncin da aka jima ba a yi ba. Sai kusan 9 na dare na sauke shi a gidansu na wuto gida. Ɓangare na na fara shiga na watsa ruwa na rage kayan jikina zuwa masu sauƙi na nufo ɓangaren iyayena. Surprise babba na samu a nan, Mahanur da Khalil sun dawo, sun baje a falo har da Daddy ana ta maganganu na yaushe gamo. A guji suka zo suka rungume ni. Kaf iyayena da na gaishe su babu wanda ya amsa min. Mahanur ta zame jikinta a nawa tana duban su ɗaya bayan ɗaya. Ta ce wai me ke faruwa ne a gidan nan? Daddy ya ce tambaye shi tunda taurin kai ne da shi bai isa a hana shi ya hannu ba. Khalil ne ya lafe a jikina na riko hannunsa muka zauna a saman two-seater. Na ce look sis, ba yanzu ne lokacin da ya kamata mu yi magana ba. Ina fatan kun dawo lafiya, Allah ya amshi ibadar ku. Mahanur irin mutanen nan ne masu naci. Sai bata gamsu ba, ta matso dab da ni ta ce don girman Allah Bibi, dama haka take ce min wato big bro. Ka sanar da ni ko zan samu kwanciyar hankali. Dariya ma abin ya so bani, na ce karki damu ba wani abu bane. Aure nake son yi amma suka ce ba sa son yarinyar. Ni kuma kin san ni sarai na ce musu idan ba ita ba to sai rijiya. Na karasa maganar cikin sigar wasa, na kashe mata ido ɗaya, sannan na mai da hankali na kacokan kan iyayenmu don na ga irin yadda za su yi. Wata ashar Daddy ya kundumo min ya ce, ban san haka kana mutane ba sai yau Lamir. Idan baka ba a hankali ba zan maka baki, ka kiyaye ni, an faɗa maka yarinyar nan daga ita har uwarta karuwai ne. Mahaifinta ma na kokonto a kanta akan zamanta ‘yarsa ta sunna, amma ka yi kunnen uwar shegu a dole sai ka gurɓata mana zuri'a. Mum ta ja tsaki saboda wannan magana ya kai mata ko'ina. Mijinta na fushi da ita akan abin da bata da masaniya a kai. Ɗanta ya bijirewa umarninsu to da wanne za ta ji? Rike baki Mahanur ta yi ta ce mom, dad, ni ban ga aibin hakan ba. Ina ce shine zai zauna da ita. Please ya kamata ku ƙyale shi. Allah inda a ƙasashen ƙetare ne sai kun yi prison. Hannu mom ta nuna mata a fuska ta ce, kin ci gidanku na ce, ko mu abokanan wasan ki ne da zaki ta samu a gaba kuna mana iya shege, ku tashi ku ba mu guri. Khalil da yake yaro ne sosai amma ya fahimci komai, kasancewar ba mai son hayaniya ba, shi yasa kawai yake bin mu da idanu. Barin falon muka yi zuwa ɓangare na dukkaninmu. Dafa kafaɗuna ta ce Bibi, da gaske ne abin da Daddy ya faɗa? A sanye na ɗaga mata kai, ƙara shigewa jikina ta ce, to idan haka ne idan Allah ka haƙura da ita mana tunda iyayenmu ba sa so. Na ce Mahanur, da zan iya da na aikata hakan tun ba yanzu ba. Na kasa cire ta daga zuciyana, saboda Allah akwai haramci ne a aurenmu ko kin fi so in yi zaman zina da ita? Wa iyazu billah Bibi, Allah ya tsare ka da aikata hakan. Tabbas babu haramci sai dai abin faɗe da za a janyo wa zuri'a. Ni yanzu mafita ɗaya ne, tunda iyayenmu na ganin girman decision na mai martaba mai zai hana mu tuntuɓe shi da zancen. Dariya ne na ce ai shine mutum na farko da na fara sanarwa, ya nuna farin ciki sosai. Daga baya da aka yi involvement ɗin su Daddy sai labari ya canja. Dan jim ta yi ta ce duk da haka ka shirya gobe mu sake komawa gurinsa sai na yi trying ɗin sa'a ta ko za mu dace. Da wannan shawara ta Mahanur muka rabu. Washe gari da wuri muka shirya tare da sallamar iyayenmu akan za mu je ziyara ne. Ba mu zame ko ina ba sai fadar mai martaba Sarki Usmanu. Bayan gaishe-gaishe da wasanni irin na kaka da jika, sai Mahanur ta gabatar da korafinmu. Amsar da ya ba mu shine, ba wai bana son goyon bayan ka ba ne magajin sarki, kawai bana son tarsasa iyayenka ne su aikata abin da za a yi kuka da ni a nan gaba. Ba zai yiwu in yi iko da su sannan in yi iko da 'ya'yansu ba. Abin da kawai na aminta da shi shine bin bayan gaskiya komai ɗacinta da gujewa ƙarya komai zaƙinta. Magana na wurin iyayenku. Idan sun aminta ina farin ciki da hakan, idan ba su aminta ba magajin sarki ka ɗauka babu alheri ne a cikin auren.
Babu yanda Mahanur bata yi da shi ba akan ya bawa Daddy umarni ya sanya albarka, amma ya ce ya gama magana. Jiki a salibe muka yi sallama da shi zuwa cikin gida sashin kaka Hajiya Karama, wato mahaifiyar Daddy. Ta yi farin ciki ainin da ganin mu. Babu abin da na ɓoye mata akan asalin Fatima da kuma ƙudurina a kanta zuwa hukuncin iyayenmu a kaina. Nan take zuciyarta ta haye, ta rufe idanu tana surfa ruwan masifa. Abinka da mace mai saurin fushi ga faɗa. Ta ce, "Ku bar ni da su, za su shigo ku same ni daga shi har Idrisin, wallahi sai na saba musu, don tsabar rashin ta ido har za su rintse idanu su yanke hukunci a kanka. Wato ga su isassu masu ɗako, shi Idrisin shekararsa nawa a yanzu, amma har yau ruwan ido ya hana shi tsaida mace ya aura, sai tambaɗewa da ɓatawa gidan nan suna yake yi a gari. Ina ce shi uban naku ba matan banza yake tarawa ba, duk kun sani akwai wanda ya hana shi, ko so yake kai ma ka biyo sawunsa? Ka karkaɗe kunnuwanka da kyau Magaji, babu wanda ya isa ya hana ka auren macen da kake so idan har musulma ce, mai asali da kuma ilimi daidai gwargwado." Rungume ta duka muka yi muna murna. Ture mu tai ta ce, "Ke ma na dawo kanki, idan baki fito da miji an haɗa ki da ɗan uwanki ba, Allah zan saba miki, babu ruwana da shegen yawace yawacen nan na buɗe idanu da iyayenku ke tura ku." Mahanur ta ce, "Kada ki damu kaka, Balarabe zan kawo muku very soon saboda ni ba kalar Najeriya ba ce." Dariya muka yi dukkaninmu muna ci gaba da raha har wani lokaci, sannan muka leƙa ɓangaren kaka Hajiya Babba aka gaisa, sannan muka nufi sauran wuraren. Karfe 5 da mintuna 50 Mahanur ta sauke na airport, sai zolaya ta take yi. Ta ce, "Am bibi, ni dai ATM ɗina zaka bani kafin ka tafi." Shafa kanta nai na ce, "Ki yi haƙuri, kin ga tafiya zan yi, babu isassun kuɗi a tare da ni. Kuma har yanzu Daddy bai kwashe ajiyarsa da ke cikin account ɗina ba, ballantana na karɓi ATM ɗin." Ta ce, "Allah ya tsare ya kai ka lafiya bibi." Haka muka rabu muna waving juna. A ɓangaren Fatima kuwa, abinka da akwai kuɗi isasshe, sai gashi a tsakanin jiya da yau an kammala ginin ban ɗaki na katangar suke yi. Ima dai bata dawo ba, na yanke shawarar daga nan za su ci gaba da zuwa makaranta abinsu, ba zan yi sake damar da suka samu ta kubce musu ba. Babu inda nake zuwa har sai ƙofar gida ya kammala. Dole nake leƙawa. Duk 'yan duniyar samarina na saka su a blacklist. Hatta chatting ma na daina yi, duka wani application da ke kan social media na yi uninstalling ɗin shi. Babu wani abu da na riƙe face ibada da neman zaɓin Ubangiji. Girki mai sauƙi na yi mana a cikin ɗaki da gas, na yi wanka, sai na kunna wa'azi mai taken Mazinaciya Jakar Gayu ina sauraro, sai na jiyo muryar su Hibba an taso daga Islamiyya. Gaishe ni suka yi cikin girmamawa, Hibba ta yi ciki, Lare ta faɗo jikina ta ce, "Anti, ni dai Ima nake son gani." Zaro mata idanu na ce, "Sai kuma kika yi rashin sa'a. Ita ba ke take son gani ba, hasali ma ba kya gabanta." Kallo ta bini da shi ga lala. Na ce, "Eh mana, gaskiyar kenan guda ɗaya wanda ya kamata ku sani, tunda kin ta san wa shekaru 7 ya kamata ki fara fahimtar gaskiya akan iyayenmu." Kuka ta fashe min da shi, gefe na janye ta tare da miƙewa tsaye ina salati saboda kiraye-kirayen sallar magariba da aka fara. Tsaye da wa'azin nayi na ce, "Yarinya, in dai akan Ima ce yanzu kika fara zubar da hawaye, domin ni nayi nawa ban gane komai ba, na zuba wa sarautar Allah idanu." Har na idar da sallah tana inda na barta tana kuka. Tsintsiyar kwakwa na zaro guda uku masu kyau na nufota na ce, "Za ki nemi buta ki yi alwala ko sai jikinki ya gaya miki?" Ta san hali na sarai, babu shiri ta yi ban ɗaki a guje. Ni kam ina ta faman sababi, faɗi nake ja'ira kawai, babu wanda zai sake caja min ƙwaƙwalwa. Tension ɗin da nake ciki ma ya ishe ni. Tun ban kai ko ina ba kuna son sanya min hawan jini. Saman sallaya na dawo ina ci gaba da lazimi. Bayan sallar isha'i muna zaune shiru-shiru har lokacin ba a kawo wutar NEPA ba. Sai na katse shirin ta hanyar kunna musu wani animation movie a wayata suna kallo, sai kyalkyala dariya Lare take yi. Ina kallon su cike da kulawa. Sai jiyo sallamar Shamsiyya na yi, ya loluwar rigar baccin da ke jikina na gyara, na ce, "Maraba da uwar ɗaki na." Kutso kai ta yi cikin ɗakin ta ce, "Barakalla, gida ya yi kyau fa." Ta zauna a saman babbar katifar Ima da ke ɗakin. Hannu na bata maka gaisa, na ce, "Yaushe a gari hajiya ta?" Ta ce, "Ke dai bari, da daddaren nan na shigo, kuma ma wani dalili ne ya maido da ni ba dan na gama abin da ya kai ni ba." Ta ce, "Taso mu je ku gaisa da baƙona." Ban kawo komai a raina ba, na zumbula hijabin da nake sallah da shi muka kamo hanya. Babban dalilin da ya sa zamana da Shamsiya ya yi ƙarko saboda ba ta da munafurci, sa ido ko kuma makirci. Tana yin komai ne akan gaskiya da amana, ba ta shiga rayuwarka. Sabuwar Yaris ce silba dal, babu plate number a jiki. Na ciki ne ya buɗe motar ya fito, gabana ne ya yanke ya faɗi saboda ganin Lamir da na ya tsaye a ƙofar gidanmu. Zan koma ciki ta riƙo ni, ta ce, "Dama abin da ya kawo ni kenan."
Tima, ki saurare shi dan Allah, ni zan koma gida sai da safen ku. Tafiya ta yi ta bar ma'anan ana kallon kallo a tsakani. Katse shirin na yi da cewa, Fatima, me yasa zaki hukunta ni ta hanyar da bata dace ba? Kin kuwa san halin da na shiga a kanki. Tace ka yi haƙuri don Allah mu shiga daga ciki, ba na son tsayuwa a nan. Babu musu ko na bi ta har cikin gida, tabarma ta shimfiɗa mana a ƙofar ɗaki, sannan ta ɗauko kular abinci da ruwa. Gefe na ture su, na ce ba su ba ne damuwata, ki bani amsar tambayar da na yi miki. Ta ce ni ba gudunka nake ba Lamir, hasali ma fargaba nake yi akan hukuncin da iyayenka za su aike a kanmu. Na yi ta kiranka amma ba a ɗaga ba, hankali na ya matuƙar tashi. Murmushi na yi na ce ki kwantar da hankalinki, mu ci gaba da addu'a. Insha Allahu za mu cimma nasara. Ya ce mama na ciki? A kunyace na bashi amsa da cewa a'a, sisters ɗina ne. Kiransu na yi suka gaisa. Da yake sun san shi lokacin da muka kai su makaranta. Na kai kusan 11 na dare muna tsara yadda abubuwa za su kasance saboda zuwan gaba ɗaya na yi. Ina son ganawa ne da iyayenta one on one. Mun raba akan da safe za ta sada ni da mahaifinta kafin Ima ta dawo. Kuɗaɗe masu kauri na bata na breakfast ɗinmu. Na yi sallama da ita saboda a daren zan nemi masauki. Tunda na sauka a Sokoto na ɗauki mota a gidan motar daɗi da ke can, sai na kira Shamsiya a waya na yi mata bayanin komai. Cikin ikon Allah tana cikin Sokoto, shine muka taho tare. Kwanan farin ciki muka yi a ranar. Ina idar da sallar asuba na kira Gwaggo a waya na sanar da ita yadda muka yi da Lamir. Farin ciki ta nuna sosai tare da ba da goyon bayan yin hakan. Shawarwari ta bani haɗi da ƙwarin gwiwa. Taimakawa su Hibba na yi suka shirya zuwa makaranta, sannan na gyara cikin gida saboda masu aiki za su dawo a ci gaba. Wurin mai shayi na nufa na samo kwai da sauran abin da zan buƙata. Cikin nutsuwa na girka abinci mai kyau da armashi, na buga wa Muntari ya amso min manyan womas masu kyau a wurin Shamsiya, zan zuba abincin a ciki. Kwalliya na yi sosai cikin doguwar riga na atamfa wanda ya amshi jikina, sai mayafi mai alwaci da na yafa. Zuwa ƙarfe 9 na safe ya iso ƙofar gidanmu. Fita na yi cikin takuna na ƙasaita muka gaisa, sai murmushi muke zuba wa juna kamar mu mai da juna ciki. Yawon ku cikin yadi mai laushi, ruwan madara, wacce ta karɓi jikinsa da kyau, sai hula da ya murza kamar wani sabon ango. Ciki muka shigo, already na shimfiɗa tabarma a wurin na zube kayan abincin. Kallo nake bin every single movement ɗinta. Har ta yi serving abincin. Bismillah na yi na fara ci har na kammala na yi hamdala. Dubanta na yi na ce amarya, abinci ya yi daɗi sosai kuma na gode. Yanzu ta ina za mu fara, ina za mu fara zuwa? Ƙasa na yi da kaina na ce gidan Goggo saboda tare za mu je gidan babana. Ya ce da kyau. Ina waje ina jiran ki. Kayan na kwashe na rufe ƙofar ɗakin na fito ina waya da Muntari ko da sun iso a ci gaba da aiki kawai. A hankali yake tuƙi har ƙofar gidan Goggo da yake ta san da zuwan mu ba a wani bata lokaci ba suka gaisa muka kama hanya. A ƙofar gidan ya ajiye mota amma sai gabana ya fara faɗuwa tunowa da na yi da abin da ya faru a zuwa na gidan na ƙarshe. Goggo ce ta fito tana kallo na tace mu shiga mana. Kai na girgiza na ce ba zan shiga ba, Goggo ya ce zai ɗebe min albarka muddin na sake zuwa gidansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade